عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم.
A hadisi na huɗu shine hadisin Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama shahararre, yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Tun a Makka ya musulunta, ya hijira zuwa Habasha, sannan ya yi hijira zuwa Madina, ya je yaƙin Badar, ya je dukkan yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi. Mutum ne da yake yawan shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rasu a Kufa, wasu suka ce a Madina, bayan shekara ta 30 da hijira, ko 32 ko 33. A nan yake cewa haddasana Rasulullah. Labazin haddasana wajen karantawa ɗin, a lura sa'un ɗin za a yi mata fataha. Haddasana, sa sana a yi mata fataha, saboda me? Idan kai mata sukun ta zama me? Naɗin ta zama me? Idan na ce haddasna ta zama fa'ili. Haddasna mun ba da labari mu kenan. Amma haddasana ta zama maf'uli, an ba mu labari. To wajen karantawa ɗin ana yi bi fatahi sa. Haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya karantar da mu. Wa huwa sadiqu, shine mai gaskiya, ai allazi ya'ti bi sidq, al masduqu, wanda ake gaya wa gaskiya. Kalma as-sadiqul masduq yawanci za ga muna fassara ta shine mai gaskiya abin gasgatawa, haka muke fassarawa ko? To wannan fassarar malamai suka ce kuskure ne. Al-masduq shine man akhbarahu sadiq, fa huwa sallallahu alaihi wasallama qad sadaqa wa qad ukhbira bi akhbarin sadiqa. Shi manzo Allah din al-masduq, ma'anan masduq wanda aka zo aka gaya wa gaskiya, shine al-masduq. As-sadiqu mai gaskiya, al-masduqu wanda ake zuwa ake gaya wa gaskiya, ma'ana mala'ika Jibrilu yana zuwan masa da gaskiya ya gaya masa maganganun gaskiya. Amma wanda muke fassarawa al-masduqu abin gasgatawa, muna nufin wanda mutane suke gasgatawa. To idza kana min ahli al-iman, lakin misla hadha al-ma'na la yasih, wannan ma'ana bata inganta ba. Idza law kana al-amru kazalik, da yadda muke ci abin gasgata haka ne, al-musaddaq, da cewa za al-musaddaq wa huwa sadiqul musaddaq, haka ya kamata a ce a larabci. Amma as-sadiq al-masduq, wanda ake zuwa a gaya wa gaskiya, ma'ana ana nuna cewa duk abin da za a zo a gaya manzon Allah gaskiya ne, mala'ika zai zo gaya mai. Shine a nan in ka duba za ga al-Bulqini yana cewa al-masduqu allazi ya'tihi ghayruhu bis-sidqi fa huwa sadiqun fi qawlihi wa fi ma ya'tihi min al-wahyi. An gane ko? Masduqun ay anna Allah saddaqahu, wanda aka gazgata mai ko kuma aka gaya mai gaskiya, ai anna Allah saddaqahu bima wa'adahu bihi, wa hadha ta'kidun. Da haka a nan shine ma'ana wa huwa sadiqul masduq, shine mai gaskiya wanda ake gaya wa gaskiya, ko wanda aka tabbatar da gaskiyar abin da aka gaya masa ta hanyar Allah ya tabbatar da abin da ya gaya mai. Manzo Allah ce inna ahadakum, hakika ɗayanku, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummihi, cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfatan, zai kwana 40 yana ɗigon mani. Ma'ana zai ɗau kwana 40 kafin ya canza daga ɗigon mani. Daga lokacin da za a fara halittar ɗan adam, manin sai ya kwana 40 kafin ya canza ya koma wani abu. Summa yakunu alaqatan misla zalik, sannan ya zama gudan jini. Alaqa shine qit'atu damin, kwatankwacin haka. Summa yakunu mudgha, Sannan ya zama tsoka, misla zalik, kwatankwacin haka. Summa yursalu malaku, sannan a turo mala'ika. In muka bi Alkur'ani za mu ga faɗi matakan da ake halittar mutum ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya cikin Suratul Hajji in ban manta ba. Za ga Allah ya bayanin matakan da ake halittar mutum daga wannan mataki zuwa wannan mataki zuwa wannan mataki har lokacin da mutum zai zo ya zama mutum. A nan idan mun duba hadisin yana nuna cewa mutum kafin ya zama halitta yana ɗaukan kwana 120, 40 sau uku 120, wata 4 kenan. Daga lokacin zai zama mutum. Wasu malamai sun dogara da wannan, suka ce duk macen da take da ciki aka sake ta, in bayan cikin ya kai wata 4 sai ta yi ɓari, to ta gama idda. Ta gama idda, domin mai ciki tana gama idda ta da haihuwa. To ita an sake ta da ciki kuma cikin ya kai wata 4 kuma sai ta yi ɓarin shi, to wannan ta gama idda, saboda ta ɓarar da wani abin da yake ya kai matsayin da ya zama halitta. Haka nan idan ana maganar diya, mai cikin da cikin ta ya kai wata 4 sai wata ko wani sai ya buge cikin ya zube, to zai biya diya, diyar jariri zai biya. Saɓanin in yana wata 1 ko wata 2. Inda mace za a sake ta da ciki wata 1 sai ta yi ɓari, to bata gama idda ba a jawabin waɗannan malamai, sai ta yi jini, sai ta yi jini 3, bata gama idda ba, saboda bai kai matsayin da za a ce halitta ba. Haka nan da za a bige mace da cikinta na wata 1 ko 2 cikin ya zube, to ba za a biya diyya ta jariri ba, sai dai a biya diyya ta wani abu ko a yi wani hukunci na daban. Saboda sun ce kamar yadda hadisin ya nuna, sai ya kai wannan lokacin zai zama za a busa masa rai ya zama wannan. Idan ciki ya kai wata 4, ya kai wannan matsayin da za a turo mala'ika, in an yi ɓarin shi, an haife shi ba rai, ya halatta a sa mai suna, kuma ba laifi, mustahabbi ne a yi mai haƙiƙa. Duk da an haife shi ɗin ba rai, tunda ya kai lokacin halitta, ranar alƙiyama zai tashi a matsayin halitta ne. To alƙiyama kuma za a kira kowa da sunan shi. Da haka in za a yi ɓarin shi bayan wata 4, ya kai wata 5 a yi ɓarin shi, wata 6 a yi ɓarin shi, an haife shi ba rai, to ya halatta a sa mai suna. Halal ne a ce sunan shi wane, kuma inda hali a yi mai haƙiƙa. Amma mata sun ce magidanta ba sa yi. Wani ma ya siya da aka yi ɓari ya je kama dabba ya siyar, ya kama ta kaza guda ɗaya. To amma abin da ake so inda hali a yi, saboda ya kai matsayin halitta. Ɓarin da aka yi, ɓarin da ya kai wannan matsayin, ya halatta a mai sallah. Ya halatta a mai sallah. In kuma ba a yi ba, in an haife shi ba rai ba a yi sallah ba, ba wani abu. In an haife shi ba rai ba a yi mai sallah ba, ba wani abu. Amma ya halatta a yi mai. Amma abin da ya shafi gado, ba zai yi gado ba sai an haife shi da rai. Sai an haife shi da rai. Abin da yake ake nuna haife shi da rai, ya yi kuka ko ya yi motsin da yake nuna kafa shi ko wani abu haka, ya yi dai tabbata yana da rai. To wannan ko da bayan awa 1 ko minti 15 ko minti 30 ya mutu, to in gado ya biyo za a ba shi gado. Misali, mutum ya mutu ya bar mace da ciki, cikin nata ya kai wata 7 ko 8 ko wata 9, ta haifi ɗan cikin ya yi kuka, bayan awa 1 ya mutu, to yana da gado. Amma in aka haifo shi ba rai, to mana malami ba sa magana a ba shi gado. Amma abin da ya sa aka ce za a iya mai sallah a can, saboda ana itibarin ya samu rai a cikin ciki, da haka daga baya kila ko kafin ya fito ko wajen fitowa ya mutu, da haka ba laifi dan an mai sallah. Amma ba wajibi ba ne an mai sallah din, ba wajibi ba ne a ce sai an mai sallah din, ba laifi dan an mai sallah. Sannan sai a je a binne shi a makabartar musulmai. To wannan hadisi abin da ya nuna kenan, bayan kwana 120 ake halittar a mutum. Amma mun koma cikin Sahihi Muslim, za mu ga hadisin Huzaifa, yana cewa idza marra bin nutfati isnatani, idza marra bin nutfati 42 laila, in mani ya wuce ya yi kwana 42, ba'asallahu ilaiha malakan, sai Allah ya turo mala'ika, fasawwaraha, sai ya sawwara wannan manin, wa khalaqa sam'aha wa basaraha, ya halicci jin wannan jaririn da ganinsa, wa jildaha wa lahmaha wa izamaha, a cikin kwana 42.
Sun maƙala, sai ce ya Rab, idan mala'ika ya gama sawwara waɗannan abubuwa, ya sawwara jiki, ya sawwara fata, sai ce ya Ubangiji, zakarun am unsa, namiji ko mace? Fa yuqda, fa yaqdi rabbuka ma yasha, sai Allah ya hukunta abin da ya ga dama. Fa yaktubul malak, sai mala'ika ya rubuta. Summa yaqulu ya rabbi ajaluhu, ya Ubangiji ajalu, ajalinsa, ma ajaluhu? Fa yaqulu rabbuk, sai Ubangiji ya ce, fa yaqulu rabbuka ma sha, sai Allah faɗa abin da ya so. Wa yaktubu malak, sai mala'ika ya rubuta. Summa yaqulu ya rabb rizquhu, ya Ubangiji arzikin shi ba. Fa yaqdi rabbuka ma sha, sai Ubangiji ya hukunta abin da ya ga dama. Wa yaktubu malak, mala'ika ya rubuta. Summa yakhruju malak bis sahifa, sai mala'ika ya fito da wannan takaddar, an rubuta ajali da arziki. Fala yazidu ala ma umira wala yanqusu, ba zai ƙara ba kan yadda aka ce, ba zai rage ba. Kun ga wannan riwaya ta nuna yana duk kwana 42 za a yi wannan. Sai malamai suka ce to ya za a yi jam'i tsakanin wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud da wannan hadisi na Huzaifatul Yamani? Akwai wanda suke ganin wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud da aka ce summa yakunu misla zalik summa yakunu, ba ana nufin kwana 40 ba. Da haka inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana mani, summa yakunu alaqa, sannan ya zama gudan jini, misla zalik, dan kwatankwacin yadda yake a mani, ma'ana girman shi. Sai suka ɗauki misla zalik ɗin suka mai da ita kan nuɗufa ɗin, ba kan kwanakin ba. Suka ce domin hadisin Huzaifa ya nuna a kwana 42 ake halittar jiki da tsoka da gani da kaza da kaza. Mun bai ce iskalin ko? Wasu malamai kuma suka ce ai zai iya zama haka. Misali wannan malami ce wa yalzam min zalika an yakuna fil arba'in ath-thaniya lahman wa izaman, wa bittali la yajuzu isqatu al-janin ba'da zalik. Wasu suka ce a zai iya zama hadisin Huzaifa din shine haka, wancan ga ma'anar shi. Wasu kuma suka rinja hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Almuhim akwai maganganun malamai dangane da tawfiki tsakanin hadisan. Wannan kuma yana iya anan ana iya koma zuwa ga masana kuma yanzu, masana wanda suke masu harkar likitanci, masana abin da ya shafi ciki da na yanayin shi da miye, ta nan za a iya isti'inasi da maganganunsu, sai a daɗa fahimtar hadisan inda suka sa gaba. Amma dai yawanci jamhurin malamai su sun yi gini akan hadisin Abdullahi dan Mas'ud cewa yana nufin kwana 120 ne mutum yake zama rayayye cikakken mutum. Wannan shine abin da yawanci malamai suka tafi, har a ƙarƙashin wannan suke tattauna hukuncin zubar da cikin da ya kai wannan da wanda bai kai wannan ba. Duk an tattauna a ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta. A nan kurin ina mana ishara ne zuwa ga da mas'alolin. Amfanin dama wannan karatun a haska maka, kai kuma ka je ka ƙara bincikawa.